Mun sun kwashe mun.
Kuɗi ka samo a wajen aka ƙwace?
Me kuɗi? Abin duniya kuɗi sun fana'un. Saman mai ƙararre in dan kuɗi ne ba zan yi rigima ba.
To kai an ma ce fa ne kayo aka ƙwace, ai ka fita ka nemo wani, ya zaka shigo mana gida kana ta zabga ihu?
Tun da gabara, tun da gabara, ce fa nan me ce fa ne abin da zaka kasayar. La ilaha illallah.
Dakata, dakata ka ji.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Babu.
To wai ko gamo kai ne ka dawo min gida, haba me haka?
Na haɗu da 'yan shafin milera ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Garin yaya?
Mutum bai da garanti yanzu. Duniya ba ta da tabbas. Mutum sai Allah.
Wai ni yanzu so nake kamun bayani, garin yaya haka ta faru?
Wallahi ni duk wani shigar ka ko motar ka ta daina burge ni tunda mutane ba Allah suke yi wa ba.
A'a, babu wannan maganan, yanzu ya kake so a yi, yaya za a yi?
A taya ni da addu'a.
Dan umma, shi yasa kullum idan za ka yi abu nake ce maka ka dinga addu'a. Amma kai sai ka ce san ba haka ba, daidai da fita za ka yi a gidan nan idan na ce Allah ya tsare a dawo lafiya sai ka nuna min kai nan nan za ka je, ya za a yi in ce maka Allah ya tsare? To yanzu ai gashi nan. Ko nan za ka matsa sai Allah ya so.
Rashin ilimi ne yasa da zan fita ban ce insha Allah ba, amma yanzu insha Allah za a dawo min da maraina na. Ki taya ni da addu'a, insha Allah za su dawo.
A yanzu dai ka san insha Allah, ai yanzu duk inda za Dan Allah ka dawo gidan nan ka rufa min asiri, kakka min terere cikin unguwa, ka da ka samu nutsuwa ka zauna mu san yadda za a yi.